أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم والأن أعداءهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Har yanzu muna cikin karatun wannan littafi mai albarka, wato littafin Khamsuna Darsan fil Akhlaq, wato wasu darussa 50 da suka shafi wato ainihin ɗabi'u, wanda a Sheikh Abbas al-Qumi, al-Muhaddith al-Qumi, rahmatullahi ta'ala alaihi, ya wallafa wannan littafi mai albarka domin wato ainihin bayyana mana kyawawan ɗabi'u da kuma munanan ɗabi'u, domin mu nisanci munana mu kuma siffantu da kyawawa. Karatu ya kawo mu darasi na 11, inda yake cewa ad-darsul hadi ashar al-ujubu. Darasi na 11 a cikin bayanin, wato wannan darasi ne na 11 a cikin bayanin wato jin kai ko jiji da kai, wadda ji da kai sifa ce da take mummunar sifa, tana ɗaya daga cikin wato ainihin miyagun sifofi. A Sheikh Abbas al-Qumi rahmatullahi ta'ala yake cewa: ayyuhal aziz, ya kai wannan masoyi mai girma, jannib nafsaka, ka nesanta kanka, ka kautar da kanka, ko ka jannib nafsaka ibadatan nafsi wal ujba biha, ka nesanta kanka daga wato ainihin bautawa nafsu, wato mutum ya dinga jin kansa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: inna nafsa la'ammaratun bisu'i, domin ita nafsu aba ce wacce take mai yawan umarni da mummuna. In dai mutum zai biyo san zuciya da ransa, to ainihin za ta yi ta kai shi ta halaka shi, kuma ta kai shi ta baro shi. To a Sheikh Abbas al-Qumi yake cewa ka nesanta kanka da bautan wato nafsu. Wannan ta'abirin da ya domin duk mai ji da kansa tamka yana bautawa wato nafsu ne, ta kuma nafsu mai yawan umarni ce da mummuna, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Wal ujuba biha, da kuma ji da kai din, mutum ya dinga jin kansa shi shine, ba wanda ya isa sai shi. Fa innahu dhanbun, domin ji da kai wani zunubi ne, bazratuhul kufr, wato ainihin abin da yake iri ne ko irin wannan zunubin da yake fito da shi shine kafirci. Irin wannan wato abin da yake fito da yake tsiro da shi, jiji da kai yana tsiro da kafirci. Wa arduhun nifaq, kuma ƙasar da wannan kafircin yake tsirowa saboda jiji da kan mutum shine munafurci. Wa ma'uhul fasad, kuma ruwan da ake shayar da, wato ruwan da yake shayar da ainihin wannan irin na kafirci shine fasadi. Wa aghsanuhu aljahlu, kuma ainihin rassa na jiji da kai su ne wato ainihin jahilci. In ba jahilci ba, wanda ya jahilci kansa, ya jahilci asalinsa, ya jahilci wane ne shi, ya manta, ba wanda yake wato ainihin jiji da kansa. Wa auraquhu ad-dalala, kuma wato ainihin ganyayyaki na wannan iri da ya fito na kafirci shine ainihin bata. Daga ƙarshe mai jiji da kai yana ƙarewa ne da bata. Wa thamaratuhu la'anatu wal khuldu fil jahim, sannan ainihin abin da yake zama wato ainihin an girbe daga ƙarshe saboda girman kai, la'anta ce take biyo baya. Wal khuldu fil jahimi, da kuma ainihin wato ainihin dawwama a cikin wutar jahim, wato azaba Allah. Sai yake cewa idza aratta, idan ka nufaci an tu'jaba bi nafsika, ka ji wato kanka, ka ji kai kai ne, jiji da kai. Fata'ammal fi halatika, wato ainihin ka yi ta'ammuli a cikin wato halayenka, ka kalli kanka. In mutum daga sanda ya ji nafsu za ta motsa masa, ya ji ai shi ne waye isa, to yake cewa ka tuna da halayenka. Kaifa kanat bidayatuka nudfatan bakhsa, ta yadda ka ringa tuno yadda wato mafaraka ta kasance wato ainihin nudfa ce. Asalin mutum yana wato ainihin mani, abu aka ci, wato ya zamanto ya juya zuwa ga nudfa. Wa akhiruka, kuma ƙarshenka jifatan jifatan qadhira, sannan ƙarshenka wato ainihin kamar ainihin zaka zama tamkar wato ainihin mushe mai datti da ƙazanta, zaka riɓe ka zama jifa. Walasta baina tilka wa hadhihi siwa. To tsakanin mutum sanda ya kasance nuɗufa ne yana mani, ya juya ya zama jini, ya zama tsoka, ya zama aka haɗa shi ya zama halitta a cikin ciki, tsakanin wannan da kuma ran da zai zamanto ya dagargaje a kabari, ya zamanto wato ainihin babu shi, mushe. Yake cewa menene? Walasta baina tilka wa hadhi siwa, ba komai ba ne kai face hammalin lin najasatil muta'affifa ko muta'annif muta'affina, wato ba kai komai ba ne face mai ɗauke da wato ainihin najasoshi, ko da yaushe cikin najasa, najasu wanda suke mai lalatacciya, ruɓaɓɓiyar najasa. Wato ainihin abincin da kake ci kullum ciki kake yi wa, kana ba wa cikinka, kana ba wa cikinka, wato wanda wannan abinci yana zuwa ya zama najasa ne a cikin ciki, mutum ya je ka sayar da shi, wanda wannan najasa ce wadda take mai wari, lalatacciya. Abincin da ake dai ta rigima a kansa mutum ko kuma yake kai cikinsa ba komai ba ne shi, ko a yadda yake rayuwa in ya tsaya zai tsaya mutum ya kalli kansa, ba komai ba ne sai wani abu da yake ɗauke da wato ainihin a najasa a cikinsa. Wajawalun bil awsakhil muta'addida, kuma ko da yaushe yana rayuwa ne a cikin duniyar nan ɗauke da wato datti kala kala, nau'i nau'i mabambanta. Wa ta'ammal fi azamati dhil jalal, yake cewa to in ka kalli kanka duk sanda ka so ka ji kanka, ka kallu daga ina ka fara, ina zaka je, kuma ya zaka kare. To bayan ka kalli wannan, yake cewa kuma menene? Sai ka dawo, idan ka dawo sai kai ta'ammuli, kai duba na tsanaki fi azamati dhil jalal, a cikin girman Allah ma'abocin girma da buwaya. Wa ila dhulli nafsika, kuma ka tsaya ka kalli wato ainihin kaskancin kanka, waftiqariha, da kuma wato buƙatuwarka, wa ajziha, da kuma wato gazawan nafsinka, kai kanka da gazawarka, ka kalli kai gajiyayye ne makaskanci. Abe anil baqi wa dhibab, wato ka kalli kanka cewa kai wato ainihin gajiyayye ne idan aka haɗa ka da wato ainihin sauro ko wani ƙwaro da kuma wato ainihin ƙuda. Kawai Allah idan ya bakka da ƙuda, ya sallada ma ƙuda, ya sallada ko wata ƙwaro ko sauro, to ya ishe ka kawai wannan. Ka kalli kawai iya gazawarka gaban ƙuda, wannan ɗan mitsitsiyar halittar da kake gani. To in Allah ya salda zai sallada ma kamar yadda ya sallada wasu ƙuda aka sa ya sallada mai wani ya kashe shi misali. Kuma ka tsaya menene? Wa da'afiha an daf'il hawadith wal afat, kuma ka tsaya ka ga wato ainihin raunin wato ainihin nafsu, ka kalli rauninka wajen ijewa kanka duk wasu alhawadith, wato haɗurra, wal afati, da wasu manyan musibu. Wato mutum ba zai iya ijewa kansa duk wani haɗari ba, duk inda ya kai ga jiji da kansa da ba zai iya ijewa kansa wani haɗari ba. Abu ƙarami sai zai tayar mai da hankali da kuma wasu masibu. Duk girman kansa da ji da kansa, ana haɗa shi da ɗan ƙaramin ciwon kai sai tashi hankalinsa. Ya ce ka kalli wannan, duk sanda ka ji za ka ji kanka. Wattakhidh, sannan ka riƙi min hazimatin nafsi shi'aran laka, wato abinda za ka ɗauke shi shi'aran laka, take gare ka ko da yaushe, abinda yake shi'ari gare ka, take gare ka, hazimatin nafs, ka ringa ɗaukar wato ainihin kanka ba komai ba ne, wato ainihin ƙasƙantacce ne kai, da kuma irin shan kashin da zaka sha a wajen nafsu. Fa innahu, domin haka, afdalul awsaf, shine mafi wato girman sifofi. Wa fawaiduhu fi dunya wal uqba la hadda laha. Sannan fa'idoji, ainihin fa'idoji na hakan, duk sanda mutum yake kallon kansa, wato ko da yaushe taken mutum shine kalli kansa makaskanci ne a gaban, wato shi ba komai ba ne ba. Yace to wannan akwai fa'idoji a gidan duniya da kuma makoma wanda ba shi da iyaka. Kullum mutum ya ɗauka kansa a haka, to ba zai dinga jin girman kai ba. Amma daga sanda mutum ya rafkana ga barin wato kallon asalinsa, daga ina ya fara, ina yake, wace iriyar rayuwa yake, sannan ina zai ƙare, in dai mutum yana kallon wannan, yana ɗaukar nafsu ba komai ba, to daga nan wato ainihin ita kanta nafsin da take ammaratun bisu'i sai dai ta kalle shi. Qala ta'ala, yake ce Allah madaukakin sarki ya ce: afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan fa inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Wato cewa shin baka yi duba ba ne, ko shin wanda ya kasance an ƙawata masa mummunan aikinsa sai ya gan shi kyakkyawa? Wato wanda mutum wanda ya zamanto cewa an ƙawata masa wato ainihin mummunan aikinsa, yana aiki mummuna amma kullum jinsa yake kyakkyawa, to wannan cike yake da jiji da kai da girman kai. Fa inna Allaha, lallai Allah madaukakin sarki, yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha, yana batar da wanda ya so. Idan ya zaɓi ɓata, sai ƙara masa ɓata a cikin ɓatansa, sannan kuma ya shiryar da wanda ya so ya shirye, ya ƙara masa shirya a cikin shiryarsa. Haka Allah madaukakin sarki yake. Warwiya an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma an rawaito daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata ga iyalan gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, yana cewa fa innahu, wato a cikin wani hadisi da ya zo a cikin Bihar al-Anwar na al-Allamatul Majlisi, juz'i na 72, shafi na 331, yana cewa fa innahu laysa abdun. A cikin hadisin manzo Allah yana cewa babu wani bawa ya'jabu bil hasanati illa halaka, da zai dinga jin kansa face ya halaka. Duk wanda yake jin kansa shi shine ya kai, amma Allah ce to wannan halakakke ne, zai halaka. Waruya na amirul mu'minin Ali alaihi salam, kuma an rawaito daga sarkin mu'minai Imam Ali, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa qauluhu, faɗin sa: iyyaka wal ijab, na hane ka da jiji da kai, bi nafsika, ka dinga jin kanka, wa thiqata bima yu'jibuka minha, kuma ka ringa samun aminci da yadda da kai, wato ka ringa aminci da yadda da kai. Anan mutum idan nafsu ta raya mai shi shine, kuma yadda da wannan, ya biye wa nafsu. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa menene? Wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahadhaka nusha fattahimi. Ko da yaushe ka zamanto duk sanda nafsu ta nuna ma kai fa wane ne, kai ne wanan nan, kai ne wanan nan, to khalifin nafsa wa shaytana, da kuma shaydan da yake zuwa ya zuga ta, ya tunzura ta, a ce a ƙarya kuke yi. Idan kuma wato ainihin suka matsa maka da yin wato ainihin tuhuma, to ka tuhum. Suka matsa maka wato ainihin da nasiha, suna ai kai ne kaza, kai ne faɗin nan, kai ne ka ba kai ba ne kaza, to ka tuhumci wannan nasiha. Sai yake cewa menene? Wafiqata, ka nisanci yadda da duk abin da nafsu za ta tunzura ka da shi, wa hubbil itra, da kuma san wato yaban kai, yaban kai, yaban kai, a so kullum mutum so yake a yabe shi, ko yana son yana jin kansa. Yace ka nisanci wannan. Imam Ali ya ce na hane ka da wannan. Fa inna zalika, domin haka, min awfaqi furas ash-shaytan fi nafsi, wato mafi mutum ya dinga yaban kansa, yana yadda da duk abin da nafsu ta tunzura shi da shi. Yake cewa wannan awfaqi furas ash-shaytani shine wato ainihin mafi aminci, mafi kyakkyawar dama ga shaiɗan, fi nafsihi, a tattare da shi, Daga sanda mutum ya fara jin kansa, to shedan fa ya samu sai ya lallabo. Liyamhaqa ma yakunu min ihsanil muhsin, dan shi kuma shedan ya lallabo akwai wani ragowar kyakkyawa da abin kirki a tattare da mai wannan ƙoƙarin ji da kan nasa, sai kawar da shi, sai kuma ya ci gaba da wato ainihin tunzura shi. Dama shi shedan abokin wannan ammaratun bisu'i din ne, wannan nafsin mai jiji da kai da take yawan umarni da mummuna. Da ya ga ta fara tunzura ka, da ya ga ta fara tunzura ka, sai zamanto cewa menene, wato ainihin ya lallabo. Idan ya lallabo kuma babu abin da zai faru sai ziga da tunzurawa. Shi sa kamar yadda muka faɗa a baitin nan, wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahadhaka nusha fattahimi. A kuma wani hadisin na manzo Imam Ali alayhi salam yana cewa al'ujubu yujibul ithar, wato ainihin jiji da kai yana gadar da wato ainihin sharri. Duk mutum mai yawan jiji da kansa, wato ainihin zai kasance ya gadar masa da sharri. Wa thamaratul ujbi al-baghdha, kuma abin da wato jiji da kai yake jawowa a wani hadisin shine wato ainihin baƙar gaba. Saboda zai dinga gani, ah, ba ni ba ne wannan ɗin na mutane su kuma sun gano mai jiji da kai ne, ba za su girmama shi ba. Hakan me zai jawo masa shine al-baghdha, sai baƙar gaba da kiyayya. Waridaka an nafsika, yadda kuma da kai, min fasadi aqlika. A wani hadisin kuma yadda da kai yana nuni ga wato bacin hankali. Duk wanda yake ji da kansa, yana yadda da kansa, nafsu tana tunzura shi, to alama bai da hankali kenan. A wani hadisin, wal mu'jabu la aqla la, duk wanda ma mutumin da yake ji da kai ba shi da hankali. Ko da mutane suna ganin shi mai hankali, amma a haƙiƙanin sa ba mai hankali ba ne shi. Wal ujubu unwan al hamaqa, haka nan jiji da kai wato ainihin unwani ne na hamaqa, na wauta da jahilci da shirme. Duk suna nuna mana wannan hadisin, suna nuna mana munin wato ainihin jiji da kai. Wa'alam, yake cewa kai sani, anna minal fahshi, ko kuma yake wannan shine ƙarshen darasi na 11 a jiji da kai, da yake cewa al'ujubu unwanil hamaqa, wato shi jiji da kai take ne da yake nuna wato wauta ta mutum, ya dinga jiji da kai, wawa ne shi, da dolo ne, soko ne shi. A darsu thani ashar, darasi na 12, shi ma dai kusan yana da alaƙa da darasin da ya gabata. Shi kuma zai yi magana ne akan wato at-takabburu wat tawadhu, wato ainihin girman kai da kuma kishiyar girman kai, sifar girman kai da ɗabi'a ta girman kai. Kishiyarta shine mutum ya zamanto mai tawazu'u, mutum ya kauce wa girman kai ya siffanti da tawazu'u, ƙanƙan da kai, kullum kai ya ɗauki kansa shi wani ne. Shi yasa ya ce ibdhul jahdaka Allah ta takabbar, wato ainihin ka yi iya ƙoƙarinka kakka zamanto mai girman kai a rayuwarka. Fa innal mutakabbirina, domin kuwa duk wani mutum mai girman kai ko duk wasu mutane masu girman kai, yuhsharuna, za a tashe su yawmal qiyamati, ranar alqiyama, ala hay'ati sigharin namli, a sifar da za a tashi duk mutanen da suke da girman kai ranar alqiyama, za a tashe su wato tamkar ƙananun wato tururuwai. Fayadusuhum jami'un nasi, mutane kuma za su yi ta tattaka su, an kaskantar da halittar sun da ƙananu, kamar yadda suke tattaka ƙananun ƙwari a ƙasa, haka su ma za a tattaka su, saboda an mai da su wato tururuwai, an tattaka su, haka za a ta tattaka su. La'annahum la su sun koma wannan sifa Allah subhanahu wataala bayan ya juya halittar su, an tattaka su. Saboda me yasa? Saboda la qimata wala qadra lahum inda Allah, saboda Allah subhanahu wataala ba su da wata kima, ba su da wata daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana Sad aya ta 73, a cikin surat Sad aya ta 73 zuwa 74, da Allah yake cewa fasajadal mala'ikatu, sai dukkan mala'iku suka yi sujada lokacin da Allah yake ba da kissa, wato abin da ya faru tsakanin Iblis da Adam, da Allah ya umarce shi ya yi sujjada ga Adam sai ya ƙi. To fasadadal mala'ikatu kullum, sai duk mala'iku suka yi sujjada, ajma'una, dukkan mala'iku, Babu ko ɗaya da bai yi sujjada ba. Illa Iblisa, sai dai Iblis, istakbara, shine kadai yayi girman kai, wa kana minal kafirin, wa kana minal kafirin, ya kasance wato daga cikin waɗanda suka ke kasance masu kafircewa Allah subhanahu wata'ala. Dan haka wato zaka iya cewa babban sababin da ya jawo Iblis halaka kuma yake halakarwa shine girman kai. Girman kai ya isa. An Rasulillah, a wani hadisi yake cewa warwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an rawaito daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa, qaulu, faɗin sa, iyyakum wal kibar. Manzo Allah yake cewa na hane ku da girman kai, fa innal kibara, domin girman kai, yakunu fi rajuli, yana kasancewa a tattare da mutum, wa inna alayhi al-aba'a, wato duk sanda ya zamanto cewa mutum ya zama mai girman kai, to girman kai ya zamanto tamkar aba a gare shi, ya zamanto tamkar riga ne. Waruya an amirul mu'minin alaihi Ali ibn Abi Talib alaihi salam, kuma rawaito daga Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qauluhu, faɗin sa, iyyaka wal kibara, na hane ka da girman kai, fa innahu a'zamu adh-dhunubi wa a'ammu al-uyub. Imam Ali alaihi salam yana cewa girman kai na hane ka da shi domin lallai girman kai shine mafi girman zunubai, kuma shine mafi shu'umin aibi. Girman kai shu'umi ne mai girma. Wa huwa hilyatu Iblis, kuma girman kai wato ainihin kayan ƙawa ne na Iblis, kayan ado ne na Iblis. Kamar yadda muka faɗa, ya ishe mu mu ɗauki girman kai a matsayin abu mai muni. Babban abin da yake nuna girman munin girman kai, in muka kalli abin da ya faru tsakanin Iblis da Adam, girman kai shi ya buɗe wa Iblis ƙofa ya zama abin da ya zama. Saboda girman kai ne yasa Allah ya ce istakbara, ya yi girman kai, ya ƙi yin sujada, ya fara kawo mubarirat, dan me shi an yi shi daga wato ɗin, ni kuma an yi da kanar, sannan a ce in mai girman kai da irin wannan. To girman kai ne jawo ya ji kansa. To shi sa Allah ya halakar da shi, a ya halaka, sannan kuma yake halakarwa duk mai sai ne ya jawo girman kai. Wa sharru afatil aqli kibar. A wani hadisi kuma Imam Ali alayhi salam yana cewa mafi sharrin wa sharru afatil aqli al-kibar, wato ainihin mafi girman musibun hankali, abin da yake samun hankali da yake zama musiba ga hankali da aibu ga hankali shine girman kai, mutum ya zamanto mai girman kai. Wa aqbahul khuluqi al-kibar. A wani hadisin yake cewa mafi munin ɗabi'u shine girman kai. Sai a wani hadisin kuma yake cewa wa hadhir al-kibara fa innahu ra'su tughyani wa ma'asiyatu rahmani. Wato ainihin ihdhar al-kibara, wato ka nisanci ko ka kiyayi, ka ankare da girman kai, fa innahu ra'su tughyani, domin shine yake jawo dukkan wata wato ainihin girman kai, mutum ya zamanto mai azzalimi, ya zalunci kansa. Ali ibn al-Husayn tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa man alaihi assalam, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, yana cewa qauluhu, faɗin sa, man qala astaghfirullah wa atubu ilaihi falaysa bimustakbirin wala jabbarin. Duk wanda yake iya faɗa har ya ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, duk wanda yake faɗa haka to ba mai girman kai ba ne, kuma ba mai jiji da kai ba ne, ba mai ɗagawa ba ne, in ji al-Imam Ali bin al-Husayn alaihi assalam. A wani hadisin kuma annal mustakbira, cewa mutum mai girman kai, man yusirru ala dhanbi, wanda yake wato ainihin matsawa ya dage wajen aikata zunubi, qad ghalabahu hawahu fi, wato wanda ya zamanto san zuciyarsa ya rinjaye shi, ya san to wannan mai girman kai ne. Mujarradin mutum ya fifita duniyarsa akan lahirarsa girman kai ne. Din ya aikata zunubi iri-iri ya san wannan zunubi ne, amma ya dage ya matsa wajen aikata shi, to wannan shine wato ainihin mai girman kai. Warwiya an Ja'far ibn Muhammadin alaihi salam, alaihi assalam, an rawaito daga Imam Ja'far as-Sadiq dan Imam Muhammad al-Baqir, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare su, qauluhu, faɗin sa, al-kibaru, wato ainihin jiji da kai, an taghmida nas wa tusaffih al-haqqa. Duk wannan sifofi ne na mai girman kai da alamu na mai girman kai, wato ya zamanto cewa ya raina mutane, baya ganin su da kima, kuma yana wato ainihin jahiltar gaskiya.
Ya san wannan gaskiya ce amma ya yi watsi da ita, to shi ma na alamu ne na girman kai. Mutum ya raina mutane, baya ganin su da farfara ko da gemu kamar yadda ake faɗa. To duk wanda ka gaina wannan, shi ma alamu ne na girman kai. Wa yajhalu al, sannan kuma ya zalunci wa ya jahilci gaskiya, wa yad'anu ala ahlihi, wato ainihin ya dinga suka wato makusantansa da danginsa. Warwiya an Sadiq aidan, an rawaito daga al-Imam Ja'far Sadiq qawluhu, faɗin sa, inna fi jahannama lawadiyan, lallai wallahi a cikin jahannama akwai wani kwari, lil mutakabbirina, Allah ya tanade shi ne kawai saboda masu girman kai. Yuqalu lahu saqar, sunan wannan kwarin a cikin jahannama saqar, kamar yadda ake sha saqara. Shaka ila Allah azza wa jalla shiddata harri, wannan kwarin saboda bala'i da musiba, inji Imam Ja'far Sadiq, sai da ya kai wa Allah kukan tsananin zafinsa shi kanshi da kanshi. Wasalahu an ya'zina lahu an yatanaffasa, ya roƙi Allah cewa Allah ya masa izini ya wannan kwarin saboda zafinsa dan ya numfasa. Fatanaffasa, da ya numfasa wannan kwarin da yake cikin jahannama, fa ahraqa jahannama, yana yin numfashi, Allah ya masa izini yana numfasawa sai da ya kona jahannama ta balbala ita ma. Kamar yadda sanda zaka zo da wato ainihin ka kunna wuta mai tarin yawa tana ci, da zaka hura mata iska yadda za ta yi wannan boom din, to sai da jahannama ta yi wannan saboda bala'in kwarin da za a saka wato ainihin mutane wanda suke masu girman kai. Idan yake cewa to kenan is amastadata an takuna mutawadi'an. A Sheikh Abbas Al-Qumi rahmatullahi ta'ala yake cewa to duk fa yadda za a yi, duk yadda za ka yi, ka dage, ka dage, duk yadda za a yi ka zamanto mai tawazu, mai kankan da kai ga ko da yaushe. Ko da kafuwa a waƙi kana ganin kafuwan, to ka kankan da kai, kakka raina mutane, kakka jahilci gaskiya, kakka Musa gaskiya. Wa'alam, kai sani, anna tawadu'a, cewa kankan da kai, la yanqusu min sha'anika wa jalalika shay'an, kankan da kai da rashin girman kai ba zai rage ma girman wato komai ba, sabanin yadda wasu ke gani, saboda jiji da kai na ganin ai in ya kankan da kai to ya ma faɗo. To ne yake cewa ba komai ba zai rage maka sha'aninka da girmanka da darajarka ba. Bal innahu yasilu bika ila al-martabati rafi'a, bari ma in dai ka kankan da kai ba kamar yadda mai girman kai ke gani ba, a'a, zai kai kankan da kai yana kai ga mutum ga martaba wacce take madaukakiya a cikin mutane ne, a wajen Allah subhanahu wata'ala ne, a kowace fuska. Amma takabbur, yake cewa amma kaga shi girman kai da jiji da kai, fa innahu min khasa'isin naqisina, abubuwa ne daga keɓance keɓancen wato ainihin mutane wanda suke tawayayyu, wasaqidina, da makaskanta, as-sa'ina ila al-kibari, wanda suke kai kawo ko da yaushe da ƙoƙarin ganin sun samu girma. Me yasa? Lisitri naqsihim, saboda sitirce wato tawayarsu. Duk mutumin da yake girman kai da jiji da kai, to za ga makaskanci ne, mutum ne wanda yake da aibu da tawaya. To ya za a iya rufe wannan kaskancin? To shine sai ta hanyar girman kai, ya zama azzalimi mai ɗagawa, ya zalunci kansa, ya zalunci wani. Sai yake cewa lakin na sai dai cewa su bi kibarihim, saboda girman kansu, haza, wannan da suke yi, yulawwihuna bi qaba'ihim, yulawwihuna wato suna bayyana qaba'ihim, munanan ayyukansu, wa yuwaddihuna uyubahum, kuma suna bayyana wa da fito da mutane wato ainihin da bayyana musu wato ainihin aibobinsu. Wato shi mai girman kai yana jin cewa da wannan girman kai zai ɓoye tawayarsa da ƙasƙancinsa, bari ya girman kai ya yi wa mutane ɗagawa. To sai yake cewa amma wannan abin da suke yi suna ƙara bayyana, saboda daga sanda ya fara girman kai duk wasu munanan sufofi za su fara bayyana, wannan aibin dai zai ta bayyana, gara ma bai yi girman kan ba, wataƙila Allah subhanahu wataala ya suturce masa aibobinsa. Dama shi Allah subhanahu wataala sattarul uyub ne, mai suturce aibobi ne. الدرس الثالث عشر، درسي نقوم شاء القساوة, wato ainihin jiji, ƙeƙashewar zuciya. Bayan ya mana magana akan ji da kai da kuma girman kai da tawazu'u, ita ma ƙasawa, ƙeƙashewar zuciya, wato ana so mutum kai ya zamanto mai ƙeƙashewar zuciya, ya kaucewa ƙeƙashewar zuciya, domin ƙofa ce ta fito da dukkan nau'o'in bala'i.
Isa ya ce cewa qasawatul qalbi hiya halatul adami, wato hali ne da ɗan adam yake nunawa. Ta yaya? Menene ƙeƙashe zuciya? Fala ya ta'assaru bi alamil akharina wa masa'ibihim. Idan mutum zuciyarsa ta ƙeƙashe, sai zamanto baya tasirantuwa da ciwo da zafin da wasu suke ji a zuciyarsu, ko a halin da suke ciki, ko musibin da suke ciki. Duk wanda ga baya damuwa da zafin da wani zai ji ko ciwon da wani zai ji, to wato ainihin mutum ne wannan wanda yake zuciyarsa ta ƙeƙashe. Wa man sha'u hadhihi alqasawa, kuma abin da yake jawo qasawa, abin da asalin inda ƙeƙashewar zuciya take samo asali, huwa ghalabatul quwwa sab'i, wato shine zamanto cewa mutum a hali na ƙeƙashewa ko hali na fita daga asalin tausayawa da kuma hali na jin ƙai yake, wannan halin yake zuwa ya galaba a kansa, sai zamanto cewa menene ya wayi gari mutum ne mai tsananin girman kai ko mai ƙeƙashewar zuciya. Idan wannan kuwa ta wato ainihin fita daga halayya ta ɗan adam ya farwa mutane da wane ne, wannan kuwa da take cikin shi ta rinjayi wato ainihin tausayinsa da rahamarsa da jin kansa, sai ya zamanto cewa tana rinjayarsa, sai ya zamanto ya wayi gari mai ƙiƙashewar zuciya. Innal kathira min al-af'al adh-dhamima, yake cewa da yawa daga cikin mafi yawan ayyuka wanda suke masu muni, ka zulmi, kamar zalunci, wa idha'il akharina, da cutar da wasu, wa adami ijabatin da'il mazlumin, da ma kin taimakawa wanda suke cikin wato ainihin an zalunce su, masu rauni, wa adamil akhdhi bi yadil fuqara'i, da kin riko da hannun talakawa da mabukata, wal muhtajina, da kuma mabukata, innama tantiju an qasawatil qalbi, wato ƙeƙashewa zuciya ce duk take ja wannan. Ya ishe mu misali abin da yake faruwa yanzu a Gaza, Palestine, a Palestina, abin da suke fama da shi, da yawan wanda suka ƙi taimaka musu da ma waɗanda suke yi musu wato ainihin abun da suke musu, zuciyarsu ce ta ƙeƙashe, isa suke zalunta su, suke danne su, suke musu duk abin da suke musu. Da haka waɗannan azzaliman da suke duk abin da suke ma ba iya Gaza ba, duk abin da suke a faɗin duniya, su daddanne wasu bayan sun kasance jabbarai, mutakabbirai, azzalimai, to ƙeƙashewa zuciya ce kwata-kwata, sun zuciyarsu ta ƙeƙashe, ba su da insaniya. A Sheikh Abbas yake cewa ilaju hadha al-marad fi nihayati su'uba, yake cewa kaga maganin ƙeƙashewar zuciya matuƙar wahala gare shi. Bai ce babu magani ba, amma ƙeƙashewar zuciya, in mutum zuciyarsa ta ƙeƙashe, to akwai matuƙar wahala ya zamanto ya samu wannan maganin ƙeƙashewar zuciya. Wa ala sahibi hadha al-marad, to duk wanda yake da wannan cuta, an yi wazaba ala fi'ilin ma, yau lazimci wato ainihin aikata wani aiki, duk wani aiki ya tarattabu ala alqalbi rahim, da zai jawo zuciya ta yi taushi, wato ta zamanto mai jin kai, mai tausayi. To wannan shine mataki na farko. Bai ayyana ma aiki ba, duk wani aiki, aikin taimako ne, aikin alkhairi ne akan kanshi, duk wani abu da zai ya laulasa masa zuciyarsa, to in ya aikata shi, insha Allah zai rabu da jiji da kai. Litasbaha nafsuhu bidhalika musta'iddatan litalaqi ifadati sifatir riqqati min mabda'il fayd, dan ya zamanto in ya lazimci aikata duk wani abu da zai lausasa masa zuciya, sai ya zamanto nafsu tashi, ransa wato da nafsu ya zamanto a shirye take ta karɓi dukkanin wasu kwaranye na sufofi, kwaranye-kwaranye na sufofin wato ainihin tausasawa da lausasawa daga mafara kwaranyawa. Allah subhanahu wata'ala ya kwaranyan masa da rahamarsa, ya lausasa masa zuciyarsa. Amma in ya zaɓi girman kai da jiji da kai, to ainihin wannan ƙeƙashewar zuciyar tasa za ta yi ta ci gaba. Wal taghiba ba'da zalika anhu halatul qasawa, daga sanda kuma ya zaɓi yin aikata duk wani aiki da zai lausasa masa zuciya, in Allah ya kwaranyan masa da taimakonsa da kwaranyansa, sai zamanto wato jin ƙai ya cika shi, sai kuma wannan sifa ta ƙeƙashewar zuciya ta kauce. Amma idan lam yu'alaj ko lam yu'alij nafsahu, amma idan ya ƙi yi wa kansa wato rigakafi da magani, falyalam, to ya sani annahu kharijin Annahu, cewa shi lallai, kharijun, ya fita, an hududil adamiyya, ya fita daga wato ainihin iyaka ta ɗan adamtaka, ba shi da humanity, ba shi da insaniya. Duk mutum mai ƙiƙashewar zuciya ba mutum ba ne a haƙiƙaninsa. Kamar yadda muka faɗa, abubuwan da suke faruwa a Gaza da sauran musulmi da sauran raunana a duniya, duk waɗannan azzaluman ɗagutan da suke musu wannan abubuwan ba mutane ba ne a haƙiƙaninsu, ba mutane ba ne. Dan ka siffanta su kai ko da dabbobi ka siffanta waɗannan mutanen, ka ƙasƙanta dabbobi, saboda na farko ba mutane ba ne su, sannan kuma dabbobi da yawa sun fi su wato ainihin rahama, dabbobi ma sun fi su. To haka shi ma mai ƙeƙashewar zuciya, saboda azzalimi ne, zai iya aikata komai, saboda ba shi da wani jin kai, ba shi da wani abu na ɗan adamtaka da zai kalla. Qala ta'ala, yake cewa Allah madaukakin sarki yana faɗa a haƙƙin wato mutane masu ƙeƙashasshiyar zuciya: fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya. Allah yake cewa saboda wato ainihin warware alƙawarin da suka yi, sai muka la'ance su, muka tsine musu, sannan muka sanya zukatansu wato ƙeƙasassu. Sun yi wa Allah tawaye, to sai zuciyarsu ta ƙeƙashe. Warwiya an rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi qawluhu, an rawaito faɗin annabi tsira da amincin Allah da iyalansa su tabbata a gare shi da iyalansa, faɗin sa wato ainihin: la tukthirul kalama bi ghairi dhikrillah, kar ku yawaita yin zance, mutum ya zama mai yawan magana ba tare da ambatan Allah subhanahu wataala bai ta surutu. Wato yanzu nan zai fara faɗa mana wato ainihin abubuwan da suke jawo ƙeƙashewar zuciya. Sheikh Abbas Al-Qumi rahmatullahi ta'ala alaihi zai fara lissafo mana abubuwan da suke jawo ƙeƙashewar zuciya. Fa inna kathratal kalami, manzo Allah yake cewa yawan magana, bi ghairi dhikrillah, ba tare da ambatan Allah ba, tuqassil qalba, tana ƙeƙasar da zuciya. Inna ab'adan nasi, manzo Allah yake cewa lallai mafi nisan mutane, min alqalbi mafi min alqalbi alqasi, wato shine wanda yake zamanto cewa inna ab'adan nasi min Allah, mutum mafi nisa ga Allah subhanahu wata'ala daga cikin mutane, alqalbul qasi, shine wanda yake ya zamanto cewa wanda yana ke da ƙeƙasasshiyar zuciya, zuciyarsa take a ƙeƙashe. Warwiya an amirul mu'minin alaihi salam annahu qala, an ruwaito cewa Imam Ali alaihi salam ya ce: ma jaffati dumu'u illa liqaswati alqalbi, wato ainihin idaniya bata taba wato ko hawaye bai taba wato bushewa ba, ya zama mutum baya kuka, illa liqaswatil qalbi, sai idan zuciyarsa ta ƙeƙashe. Sawa'un kuka ne na yi wa tausayawa ƴan uwansa mutane, ko tausayawa kansa, ko na tsoron Allah, sai wanda zuciyarsa ta ƙeƙashe. Wa ma qasatil qulub, kuma zuciyoyi ba su taɓa ƙeƙashewa ba, illa li kathratiz zunub, sai da yawan zunubai. Idan mutum ya yawaita zunubi, yawaita zunubi, yawaita zunubi, zuciyarsa ta baki, ta ƙeƙashe. Warwiya anhu, an rawaito daga gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka, qauluhu, faɗin sa: thalathun, abubuwa uku manzo Allah ya ce, yuqassina alqalba, suna ƙeƙasar da zuciya. Menene su? Istima'ul lahawi, sauraron wato abin da yake na wargi da wasa da shirme, waƙoƙin banza, wato ainihin kiɗe-kiɗe, waƙe-waƙe na banza da wasanni, sauraron duk wani abu na wato lahau, duk wani abu da ya zama to lahau ne, sauraron sa wato ainihin yana ƙeƙasar da zuciya. Shi yasa sauraron waƙa ta banza yana ƙeƙasar da zuciya. Wa talabis saidi, wato da neman abin farauta, saboda ta farauta ta lahau, zuciyarsa ta ƙeƙashe. Wa itiyanu babis sultani, da zuwa wato ƙofar sarki, wato mutum ya zama in malami ne zama malamin fada, in wato ainihin dan ya zama to ko da yaushe yana ƙofar sarki, yana maula da an wulaƙanta kansa, to shi ma nan zuciyarsa tana ƙeƙashewa. Ko ba komai za a yi ta sa shi yana aikata abubuwa na ƙeƙashewar zuciya, ko tausayi ya nisanci zuciyarsa, da kusan da tausayi ya kauce sai ƙeƙashewar zuciya. Waruya, an rawaito, anil masihi Isa ibn Maryam, daga wato ainihin annabi Isa dan Maryam alayhi salam, qauluhu, faɗin sa: inna dabbata, lalle dabba, idza lam turkab, idan ba a wuta ba, walam tumtahin ko walam tumtahan, kuma ba a yi mata wato hora ta ba, an jarraba ta, wa tusta'mal, ba amfani da ita ba, litas'aba, saboda ta saba da wahala, wa yataghayyaru khalquha, kuma ɗabi'unta su canza, kar ta zama lalatacciyar dabba. Wato dabba in ba a hora ta ba, ba a wannan ba, tana zaman cewa lalatacciya wato dabba ce. Ko la tas'abu wa yataghayyaru khalquha, wato idan ya zamanto inna dabbata idza lam turkab, wato dabba idan ya zamanto ba a hawanta ba, a hauta ba, walam tumtahan, kuma ba a jarraba ta a hora ta, walam wa tusta'mal, a yi amfani da ita a hauta, la tas'abu, tana zamantowa mai wahalar sha'ani. Wannan abu ne wanda yake a bayyane. Wa yataghayyaru khalquha, kuma halittarta tana canzawa. Wa kadhalika, yake cewa haka nan alqulubu, zukata, idan lam turaqqiq, wato idan ba a lausasa zukata ba, an tausasa zuciya, bi dhikril maut, da ambatan mutuwa, wa yatba'uha da ubul ibada, da kuma wato shan wahala da dagewa a cikin ibada, taqsu, to zukata suna ƙeƙashewa, zuciya tana ƙeƙashewa idan ba a horar da ita ba. Wa taghluz, wato ainihin ta zamanto ta yi taqsu wa taghluz, wato sai zamanto ta ƙeƙashe ta kuma yi tsauri, ta zama zuciya ce mai tsauri. Wa qala failasufu Sa'di ash-Shirazi, wa qala failasuf Sa'di ash-Shirazi ma tarjamtuhu nathra. Haka nan wato failasuf ɗin nan, mawaƙin nan na ƙasar Farisa, Iran, ya faɗa a cikin waƙe, yake cewa ni kuma na tarjama shi a zube, ba a waƙe ba, da Larabci. A baitin waƙa yana cewa banu adama, ‘'ya'yan Adamu, a adha'u li ba'dihim al-ba'd al-akhar, wato kamar sansa ne, gaɓoɓi ne na sashin su da sashi. Fa innahum khuliqu min jawharin wahid, domin an halicce su daga haƙiƙa guda ɗaya. ‘'Ya'yan Adamu dukkaninsu daga haƙiƙa ɗaya suke, to sai zamanto kamar wani yanki ne, inda asalin ku ɗaya, to kowanne yankin kowanne ne. Idza asaba daharu ihdahuma ko ihdaha, idan ya zamanto zamani ya samu ɗayan su, bi waj'in, da ciwo, darabat lahu sa'irul a'da, sai zamanto cewa wato dukkan gaɓoɓin nan sai sun amsa, za su amsa, wato a yadda ya kamata kenan. Idan wani ya ji ciwo, to kai ma ka ji ciwo, saboda asalinka da kai da shi da ɗan adam ne, asalin ku daga tarɓaya ne. Kuma wannan akwai hadisai da yawa da suke nuna haka, cewa wato ainihin mumini ko musulmi wato ainihin kaljasadil wahid, kamar jiki ne guda ɗaya. Idan ya zamanto idan ishtaka minhu al-ba'd ishtaka al-akhar, idan ya zamanto sashin jikin nan ya ji ciwo ko ya ji zafi ko ƙwarzanewa yayi, kamar yadda jiki da ka ƙwarzane duk ina zai amsa, ko ina zai amsa da kwakwalwarka ya kai sako. Idan ka ji ciwo ko ka ji wani zafi ko aka taɓa ka ko zafi na zuciya, ko ina zai a jikinka za ka ji shi. To shi ma haka wato ainihin mutum yake, saboda asalin haƙiƙan mutane ɗaya ce. To in dai mutum mutum ne, sai wannan insaniyar ta motsa, wannan fiɗirar ta motsa. Da amma in kuma ya ana taɓa ɗan uwansa mutum, musamman musulmi ko mumini ɗan uwansa baya ji, to ba shi da wannan wato ainihin halin. Sai ke cewa fa anta idza kunta la taghtam, idan kai ka zamanto cewa baka jin haushi da baƙin ciki na mihnatil akharina, baka damuwa da damuwar wasu ko fama da wahalhalun da suke sha, fa'alam, to kai sani annahu la yaliqu bika an tusamma fil adamiyyin, baya dacewa da kai a ambace ka da kana cikin yan adam. Wato duk sanda mutum ya ji cewa baya jin zafin da wani ɗan uwansa yake ji, ɗan adam ma balantana mumini ko musulmi ɗan uwansa, to ya sani cewa ba mutum ba ne shi. Shi yasa duk wanda kadiyar nan da take faruwa a Gaza da ma inda sauran dukkan musulmi suke shan wahala da musibu da bala'ai da suke ciki, mutum ya ji baya damuwa, baya jin zafin da yake ji a wannan abin da yake faruwa da shi, to ya sani cewa menene, bai da insaniya a matakin farko. Wannan shine abin da baitin waƙan nan na Failasuf Sa'adi ya faɗa, al-muhaddith al-Qumi ya tarjama shi da Larabci a nasari a zube. To haka zai kasance. Kuma ya zo a hadisai da yawa cewa menene, man asbaha, duk wanda ya wayi gari, la yahtammu bi umuril muslimina, falaysa bi muslim. Duk wanda ya wayi gari baya damuwa da al'amuran musulmai 'yan uwansa, to ba musulmi ba ne a haƙiƙa, bai cika musulmi ba. A wani hadisin cewa ma wanda ya ji wato ainihin wani mai kira yana neman taimako daga musulmi bai taimaka masa ba, to shi ma ba musulmi ba ne ba. Da haka wannan baiti na Failasuf Sa'adi yana kan layi da Sheikhuna Al-Abbas, Sheikhuna Abbas Al-Qumi ya nakalto shi. الدرس الرابع عشر، درسي نقوم شاهدو الشرح، wato ainihin kwalama da wato damuwar ciki, ko bai mutum ya zama hamburan hayam kawai ta ciki ciki, ya zama rayuwarsa kawai cikinsa ya sani. Shine iyaka yake cewa na hane ka ayyuhal azizu, ya kai wannan wato masoyi mai girma, wa ibadatal batan, na hane ka da bautar ciki. Wanda ma lalasaf halin da ake cikin rayuwa yanzu mafi yawan mutane bautar ciki ake. Duk rikicin da ake za ga ciki ake yi wa, da zai je mutum ya ce ya zama najasa ya zuba ya kasayar. To yake cewa fa inna mafasida kathiratan, da yawa daga cikin wato barnace barnace ta tarattabu alaiha, tana wato ainihin tana biyo bayan wato mutum ya zamanto mai kawai cikinsa ya sani, kwalamamme, kadhallati, kamar kaskanci, wal mahanati, da taɓewa, wal hamaqi wal balada, da wauta, mutum ya zama surkududu. Bal inna mu'zama al adrari, bari dai mafi yawan wato ainihin cututtuka da ake faruwa da matsaltsalin da ake fama da su, allati taridu alal insan, da suke wato ainihin bujiro mutum, man sha'u halbatan, wato abin da dai asalin abin da yake faruwa an ka koma ciki ne. Duk wani rikici da za ga ana yi da faɗace faɗace da ciki ne dai, in ya samu mutum ciki ne, ciki ciki. Yake cewa walaula jawrul batan, wato ba daban zalunci ko wuce gona da iri da kama karya ta ciki ba, lama waqa'a tsairun fi fakhin, da wani tsuntsu bai fada cikin tarko ba, saboda an kama shi ci ne dai. Ballama jahaza sayyadu fakhahu, da wanda yake mai hada wato ainihin mafarauci wanda zai farauto ya kamo wato ainihin tsuntsu, da bai hada tarkon da zai kama tsuntsu ba, ba daban ciki ba, ciki ne. To tsuntsu mafi karanci kenan. Haka duk abin da yake faruwa a duniya na kusan cikin ne dai ake yi wa, a ci haram, a yi ƙwace, a yi zalunci, a yi komai ciki ciki, farji da sauransu, shi ne dai. Wa'alam, kai sani, annahu, kamar yadda ya kasance, kamalul albatnati afatun kathira, kamar yadda wato ainihin ciki, wato cikin nan dai da yake cike da wato ainihin musibu da cututtuka masu yawa da yake ja kuma mutum ya zama kullun ciki. Fa inna lil ju'i fimaran, to amma ita yunwa ita kuma tana da wasu fa'idoji. Wato yunwa ba ko da yaushe ba ne ko mutum ya an ce yunwa ba dole ya zama cikin wahala, cikin yunwa, a'a, mutum ya saba da kansa da kamewa da wadatuwa da abin da yake zai riƙe masa rayuwarsa. Yunwa tana da fa'ida da yawa, mufidatan, mai fa'idantarwa, kafira, mai yawa. Fa innal ju'a, domin yunwa da wadatuwa da abin da za a iya rayuwa da shi, yunawwirul qalba, yana haskaka zuciya, wa yajlu dhihna, wato ainihin ya tace zama zuciya tatacciya ce, wa yaj'aluhu muttaqidan, wato ya zamanto mutum yana cin abin da yake, wato yunwa tana sa mutum ya zamanto ya wadatu, yana zama daidai daidai da abin da ake buƙata. Saboda menene? Saboda ana ci ne dan a rayu, ba ana rayuwa ba ne dan a ci. To in mutum ya ɗauki wannan ka'idar ya ɗora a kansa, yana ci ne ba wai dan saboda cin ba, ko yana ci ne dan wato ainihin ya rayu, ya bauta Allah subhanahu wataala, ya cimma wato ainihin wannan hadafin na halittarsa, shine samun cikar kamala ta har abada. To shikenan mutum ya mai tataccen tunani. Amma mutum ya zama to kawai a tunaninsa shi dan kawai ya ci abinci ya zo duniya, to shikenan kuma zai zama to yunwa baya ganin amfaninta, kawai ya za a iya ci zai zama. Wa yablughu bihi al-insanu ila masafil ladhati al-haqiqiyya bil munajat. Mutum ya ɗauki yunwa tana da wani amfani, to zai zamanto ya kai matuƙar wato ainihin sifofi na jin daɗi na haƙiƙa bil munajat, da yunwa. Shi yasa da yawa wanda yake mutum mabuƙaci ne, in ya samu ƙana'a da wadatuwa da kamewa, Ya fi wanda ya tara dukiya mai ɗimbin yawa jin daɗi, da ma jin daɗin shi kanshi na duniya, amma na haƙiƙa kuma ya samu damar ganawa ga Allah subhanahu wata'ala. Wal bahjati bizikri wal ibada, ya kuma samu wato farin ciki da murna na ambatan Allah da ibada. Amma wanda in ya tara ya tara domin cikin nan, ya ga kawai shi yunwa ita ce babban abin faɗansa, to zai zama to ya ma manta da Allah subhanahu wata'ala. Wa yudhakkiru bi ju'i yawmil qiyama, kuma zai tuna wato ainihin da yunwar ranar alƙiyama. Wa yadhharu dhullun nafsi, wa yadhharu dhullun nafsi al-ammara, wato kaskancin wato annafsu da Allah ya ce inna nafsa la'ammaratun bisu'i, sai ya bayyana masa. Amma in ya manta da wannan, ya ɗauki yunwa ko da yaushe ba ta da wani amfani, babu wadatuwa, babu wato ainihin kamewa, to shikenan kullum a haka zai kasance. Wa tashalu bil ju'i ta'a wal ibada, da yunwa wato ainihin biyayya ga Allah da kuma wato ainihin ibada take yin sauƙi. Saboda wani sa'in ma mutum ya ciye na ya ƙoshi kullun cikinsa, to zai manta da Allah subhanahu wata'ala ne, ibada ta masa kullun da ya ci zai ji kasala, saboda yawan cin tsiya yana jawo kasala, sai zaman to bauta Allah subhanahu wata'ala ta yi karanci, ta masa wahala. To shine wa tashalu bil ju'i da'atu wal ibada. Amma mutum ya zamanto yana ci, yasa zaka ji daga cikin wanda suke ambatan wato ainihin ladubba na khalwa, za ga ko irin wannan ahalin wannan abin, za ga suna cewa menene daga cikin sharaɗin mutum zai shiga halwa, ya zamanto abincin da zai ringa ci abinci ne wanda yake ba kowane abinci na jin daɗi ba, abinci ne dai da zai iya kiyaye masa rayuwarsa ya rayu. Sannan kuma daga cikin sharaɗin halwa shine wato ainihin cin abinci ɗan kaɗan, ba mutum ya shiga halwa kuma ta cin abinci ba. To duk wannan zai bayyana mana cewa wa tashalu bil ju'i da'atu wal ibada. Wa yasbahu ibnu adama khafiful mauna. Idan mutum bai zamanto mai cin tsiya ba, ya zamanto daidai gwargwado ya saba wa kansa, to zai zamanto khafiful mauna. Har abin da cin da zai dinga kashewa, abin da zai kashe a wata da lissafinsa, sai ya zamanto mai rangwame ne, mai sauƙi sauƙi. Amma kullum in ya zo burinsa ya za a yi ya tara shimfiɗa abincinsa ko teburin cin abincinsa ko ledar cin abincinsa, ya ga ya jera abinci kala 10, kala 20, sai ya zamanto shi kanshi abincin a haƙiƙanin ba zai ji daɗinsa ba. Me kwan ya wadatu da abinci ɗan kaɗan, sai ya zamanto cewa menene, ya tara abinci da yawa. In ya tara da yawan, sai ya zamanto ga kashe kuɗi, ga wahala, ga nauyin rayuwa, ga wahalhalu. Amma aka wadatu da abin da yake wato daidai wa daida, sai ya zama ma'una ma ta ragu. Wa yasihhu badanu, sannan jikinsa ya samu lafiya. Yawanci yana kawo matsala, yawancin tsiya yana kawo cutuwa ga lafiya. Watan a amradu, sannan rashin lafiyoyinsa da cututtuka za su yi nisa gare shi in ya koyi wato ci daidai wa daida, wato da koya ya san falalar yunwa, ya san amfanin yunwa. Ma abin da ake nufi, kamar yadda na faɗa, ba ya ta zama da yunwa ba, a'a, ya zamanto cewa yana mai wadatuwa da abin da yake ya san zai riƙe masa rayuwarsa, kuma ya fahimci cewa fa ana ci ne don a rayu, a bautawa Allah, a samu sa'ada ta har abada, ba wai ana rayuwa ba ne don a ci. To shikenan sai zama har rashin lafiya da kashe kuɗi da wahalhalun rayuwa zai zama abu ɗan kaɗan, wato ainihin sai zamanto ya wadace shi. Shi za ga wani ya tara miliyoyi, biliyoyi ma, amma mayunwaci ne. Amma akwai wanda a wata ɗan abin da yake samu bai taka kara ya karya ba, amma saboda ƙana'a da kamewa sai zamanto cewa shi kuma wato a ƙoshe yake, mawadaci ne. Idan yake cewa kenan ala ubadil butuni, a bisa wato kenan yana nasiya ga mutane wanda suke ba su da aiki sai bautawa ciki, an yu'aliju anfusahum, si wa kansu magani da rigakafi, wa Allah yuharrimuha min fawaidil ju'i, kasa haramta wa kansu da kansu fa'idojin yunwa. Kai zama kawai su burin su ci su ta bauta a ciki. Yunwa tana da fa'ida, ai komai yana da fa'ida. Wa an yattabi'u, gashi alama mafi fa'ida a cikin watan nan da muke, watan azumi. Azumi akwai fa'ida da Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya zo a hadisai da yawa da suke nuna haka. To ya fahimci cewa wannan yunwa ita ma tana da fa'ida, ko ba kuma ta tuna ma Allah, ko ba kuma ta tuna mai yunwar lahira, ko ba kuma yunwa wato ainihin za ta tuna mai kuɗi wato halin da talaka yake ciki, a halin da talaka yake ciki. In ba da wannan ba, da ruwayoyi da yawa sun yi nuni, hadisai masu girma. To kaga ko ana ko iya wannan yunwa tana da fa'ida, ka a zo ga cewa mutum in yana ci daidai wa daidai zai samu lafiya, zai rage kashe kuɗi da sauransu. Wa an yattabi'u dariqatal anbiya, yake cewa yana kira ga masu wato ainihin bautar ciki su zamanto suna bin sun bi wato hanyar annabawa da yadda annabawa suka rayu. Wa aka an yattabi'u dariqatal anbiya'i wa akabiril ulama'i wal urafa'i, da kuma manya-manyan malamai bayan Allah da kuma masana Allah yadda suka rayu. Kaga mutum baya zama bawan Allah sai ya zamanto mai wadatuwan nan, wadatuwa ta ya zamanto komai nashi daidai gwargwado, yana ci ne dan ya rayu ya bautawa Allah ya samu wato sa'ada ta har abada, ba yana rayuwa ba ne dan ya ci kawai ba tare da wani hadafi ba. Duk a haka wato suka samu wato matakai na girma da daraja a ra'asin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da iyalan gidansa tsarkaka da wanda suka bi su. Fa innahu, domin kuwa, lam yablugh ahadun, babu wani mutum, minhum, daga cikin su, wato annabawa da manyan bayan Allah da masana Allah, ma balaga minhum ahadun ma balaga, babu wani da a cikin su da ya kai inda ya kai duna ana ilju'i, face ya yi fama wato ainihin da faman yunwa, to ya san menene fa'idar yunwa. Ba ana nufin sun zauna kullum cikin yunwa suke ba mai wata, a'a, ba wannan ma'ana ake nufi ba. A'a, yunwa kamar yadda muka faɗa tana da fa'ida, to sun fahimci wannan fa'ida kuma sun ɗanɗane ta. Wal yakhtaru baina musharakatil mala'ikati, to kuma yana kira ga wato zaɓi ya rage wa kenan wato mutanen da suke bautar ciki ba su da aiki sai hambarin hayam, ba san fa'idar yunwa ba. Yace to su zaɓa tsakanin yakhtaru baina musharakatil mala'ikati, tsakanin su zaɓi yin tarayya da mala'iku bil ju'i a cikin yunwa, wa musharakatil baha'imi bit tukhmati, su kuma zaɓi ko kuma su zamanto suna ɓangaren wato dabbobi wanda a cikin wato ainihin tuhuma, tsananin ƙoshi, a cika a yi tantan. Haka dabbobi su rayuwa, su dabbobi kawai haka suke, kawai ina ci ci bacci shikenan. To in mutum ya zamanto shi ma haka hambarin hayam ne, ci kawai ci, to ya zama cikin dabbobi. In kuma ya zamanto kamar mala'iku masu bauta Allah subhanahu wata'ala, wato da sanin haƙiƙanin hadafi, to sai zamanto in ya zamanto zai zamanto yayi rayuwar mala'iku. Rayuwar mala'iku shine ya fahimci cewa ana ci dan a wato ainihin rayu a rayu a bauta Allah subhanahu wata'ala, a samu farin ciki na har abada da dacewa. Sai ad-darsul khamisu ashar, darasi wato ainihin na 15, yake cewa hubbud duniya, san duniya. Zai magana akan wato tsananin san duniya. Na'am, ba a ce kakkaso duniya ba, amma zai bayanin wani irin so ake wa duniya. Kamar yadda muka faɗa ana ci a darasi na 14, ana rayuwa ne, ana ci ne don a rayu a bautawa Allah, a samu farin ciki da dacewa ta har abada. To shi ma akwai irin son duniyan da irin wannan ake. Ba kai mutum ya zama ya wulaƙanta kansa a duniya ba, bai da tsari, bai da lissafi, ya zama wannan ya zama kaskanci, ba gudun duniya ne. A'a, ya ake so mutum ya kasance? Yake cewa ihdar ayyuhal azizu, ka ankare, ka yi hattara ya kai wannan dan uwa mai girma, min hubbi duniya addaniya, daga wato ainihin tsananin san duniya wadda take makaskanciya. Dama duniya da daniyatu ne, wato ad-dunya daniya dana, wato kaskanci. Fa inna hubba dunya, domin san duniya, ra'asu kulli khati'a, wato shi mabubbuga ne, shi yake jawo dukkanin wani wato aika aika da kuskure. Wa ɗalibar duniya fasidun amaluhu wa haba, duk wani mutum wanda yake ba shi da aiki sai neman duniya, hadafinsa shine duniyar nan, yake cewa to aikinsa ɓatacce ne kuma zai tafi a banza, domin duniyar ba duk abin da ya tara zai bashi. Yadda ya zai duniya ba shi da komai, haka zai basa duk abin da ya tara. A duniya, yake cewa ita duniya ibaratun amma lil abdi hazzun minhu ba'da mautihi. In aka ce duniya, duk duniyar nan ba ta da wani kima face abin da mutum ya yi shi, ya same shi, ya zama rabansa da zai amfane shi a bayan ya mutu. Wannan shine duniya. Abinda wato ita duniya kamar mazra'atul akhirah, wato duniya kamar wani guri ne da ake shuka lahira. To abin da zai je girba a lahira nan, wannan shine duniyarsa. In mutum ya fahimci haka, to shikenan ya gama da duniya. Ai ma yanfa'uhu ba'da mauti, abin da zai amfane shi shine duniya. Abin da ya shuka, ya girba, ya gina shi da zai amfane shi wato ainihin shine duniya a lahira, shine duniya. Wad dunya allati yuridu al-abdu min talabiha tahsil al-ajri wath-thamaratu al-ukhrawiyya.
Kuma duniya ita ce dai abin nan da ɗan adam bawa zai neme shi don ya samu wato lada da kuma wato fa'ida ta lahira, shine duniya. Fa innaha ghairu daniyal mazmuma, duniyar da ta zamanto haka to ita ba abar zargi bace. In dai mutum ya zamanto duniyarsa yana gina ta ne, yana yin ta ne, yana rayuwa a cikin ta ne, komai nashi da yake gina a duniya yake tsarawa, hankoransa a duniya shine gidan lahira, ya shuka lahira, ya gina lahira, ya inganta lahira, to wannan mutum duniya in ya same ta, wannan duniyar da ya same ta a bayyabo ce. Kamar misali dukiya yanzu, dukiya ba ko da yaushe bace ta zamanto cewa wato abar zargi. Zuciya za ta iya zama abar zargi, za ta iya kuma zama wato a ainihin cewa a bayyabo. Me yasa? Saboda wato ainihin in kuma mutum ya ɗauki dukiya ko ya ɗauki yake mata nazara, yake wa dukiya nazara salbiya ba ijabiya ba, saboda akwai wanda suke ɗaukar duniya wato kawai abu ne wanda yake salbi. Dukiya misali dukiya yana kallon ta abu ne salbi mara kyau, yana ganin akwai wanda suke ganin ai duk wanda yake da dukiya kawai halakakke ne a lahira ko bai da rabo. A'a, akwai kuma wanda suke ganin a'a, dukiya ita ce kawai najatu, ita ce tsira, ita ce rayuwa, ita ce komai. To duka wannan nazara kuskure ce. Dole mutum ya kalli dukiya za ta iya zamanto cewa menene, wato wani tsani da za ta same kai shi ya samu sa'ada abadiya, ya samu wato rabo na har abada. Akwai kuma sanda dukiya za ta zame wa mutum wato abin da zai samu kaskanci na har abada. To in mutum ya kalli dukiya a wannan, to shikenan a ya tsira. Kai zaman to kullum yana ganin tara dukiya ko wani abin duniya kaskanci ne ko kuma halakakke ne duk wani mai abin duniya. Kuma kai zaman to yana kallon cewa sa tara dukiya shine rabauta, shi kadai ne rabauta. To wannan shine abin da ake nufi. Dan haka ne yake cewa fa inna ghairul dunyal mazmuma, domin wannan duniya ita ba duniya bace a zargi. Kama annahu, kamar yadda ita duniya yustathna min ad-dunyal mazmumati, an yi togace duniya a zargi. Wace iriyar duniya? Al-miqdar alladhi yastahlikuhu al-abdu, wato gwargwadon wato abin da mutum yake samu a rayuwa ya gudanar da shi, ya sarrafar da shi lil baqa'i hayyan, dan ya rayu. Kamar yadda muka faɗa a darasin baya, ana ci ne dan a rayu a samu sa'ada abadiya, ba ana rayuwa ba ne dan a ci a sha a kwanta ita cika ciki kamar dabbobi. To wannan shi ma abin da to mutum zai nema ya rayu da shi, yayi suturce yau kansa sutura da mazauni da sauransu, ya zama duk abin da zai samu a duniya ya ɗauke shi a matsayin wasiɗa ne, tsani ne na samun yarda Allah subhanahu wataala da samun wannan sa'ada abadiya ɗin da zai taimaka masa wajen bautawa Allah ta kowace siga, taimakawa ƴan uwa ne, taimakawa masoya ne, da dukkanin abin da ya kama da wannan.